Rashin riƙon alƙawari ke sa a tserewa rabo. Na daɗe ba ni da buri sai da kai mu yo tarayya. So yake mun allura in tare ka mai hamayya. Diran daɗe.
Salamu alaikum.
Sadiq, ya gari? Ya na fito kuma na ce zan zo in same ka, ban same ka ba.
Wallahi na zo na samu shagon naka a rufe ne, shi ne kawai sai na koma gida. Na je na yi wanka na fito.
Kai, to ya birni?
Kai, lafiya lau.
Kai, amma gaskiya ka sha birni.
Kai, to wallahi.
Ka ganka hoto ga baki.
Wallahi kuwa ina birni ko inda gashi mun dawo.
Ka duba ka mana yadda kai ja ka canja kala.
Amma yanzu ya gari? Ba sauran jama'a.
Lafiya kalau, amma ba wannan ba kun haɗu da Alu ba?
Kai, wallahi.
Tun ɗazu yake zuwa nan wajen yake tambayar ka, tun ɗazu yake zuwa ya zo ya zo shi har ba ta iso ba.
Hanya da ka san hanyar namu babu kyau gaba ɗaya, wani ɗan abun nan irin ɗan kabu kabun na ya ɗauko ni. Gaba ɗaya a shiga nan a fita nan, a shiga nan a fita nan, wallahi sai da na gaji akan banza. Na rasa yadda zan yi.
Hanyar kan gaskiya Hanyar kan gaskiya babu kyau.
Gaskiya ana fama fa yanzu.
A to yanzu kana ji, bara na je na yi wanka sai mu je wajen nasa.
Eh, to kuma ya shagon naka ya zai?
A ba damuwa, dama yanzu zan rufe kawai sai mu je.
Ok, to ba komai ba.
Yawwa, da Allah zo mana. Da Allah kira mun shi. Amma ina
Ciwo na so so sanadi.
Yawwa, da Allah zo mana. Shiga gidan nan ka kira mun Bilkisu mana.
Na daɗe ba ni da buri sai da kai mu yo tarayya. So yake mun allura in tare ka mai hamayya. Diran daɗewa abin da ke
Ka ce wai ita bala ne.
Diran daɗewa abin da ke sirri zai fito ba ɓuya. Banda zaɓi.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa. An wuni lafiya? Da gajiya. Ya gida?
Yau na ganka kai kaɗai ne.
Wallahi ko abokin nawa ne yayi tafiya. Ya je wurin wani abokinsa ne kuma ina ga zai kai irin kwana 2 nan kafin ya dawo.
To ai shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya.
Wato Bilkisu, ban san ta yaya aka san ki ya ratsa cikin jikina haka akan lokaci ba. Jiya ma ban san lokacin da na yi bacci ba saboda na ɓata tsawon lokaci na ga ban yi bacci ba.
Dama haka so yake, amma ni ɗin ma ai ba baya ba.
Da gaske?
Da gaske ma, ka san ni ma ai na yi tunanin ka.
To in dai haka ne ai ba matsala, yanzu samun lambar ki. To wannan shine lambar naki? To ba matsala, sai kin ga kira na.
To zan ga kiran ka, zan tafi.
Yawwa, to shikenan, sai mun yi waya.
To sai mun yi waya, sai an jima.
Yawwa, na gode.
Yanzu za mu samu ɗan
Ai ka ji matsalar unguwar tasu ne ma ba yara. Amma kai, kai zo mana. Da Allah shiga gidan nan ka kira mana Ali.
Za a same shi a gida ma kuwa? Ka san fa ɗan mai yawan tsiya ne.
Eh to.
Ko dai ya canja?
Ali ne kan a bai canja ba, ina ko ya canja.
Salamu alaikum. Wai an ce baya nan.
Ka ji matsalar sa ko? Dama ni na san ba zai wannan. Za a same shi. Je kawai zai nemi zai nemi mai ba.
Ali kan akwai yawa.
Mene? A hidiman rayuwar nan fa yanzu sai a hankali. Kai ka san abubuwan da suke faruwa a halin yanzu kuwa?
Kai, na gaskiya Ka san me ne ake ciki ne yanzu ma?
A'a, ban gane ba.
Akwai wani gaye ina bin sa kuɗi na mai. Gayen nan wallahi sai na yaga mai. Na ga gayi can, ka ga ita ko?
Man fetur?
Eh, zai zo shi yanzu nan sai na tare shi ya ban kuɗi na wallahi.
To wannan sana'a ta kuma karkara ma haka an ci bashi.
Kai, ai mutanen basu da kirki ne.
Gaskiya al'amuran nan na rayuwa yanzu gaskiya ya canja. To me yake faruwa haka ne wai?
Gaba ɗaya na gaya ma, gaba ɗaya hidimar sai hankali, saboda ka san me?
A.
Mutane kwata-kwata su basu san wai su karɓi kayanka su baka kuɗinka ba.
Gaskiya ba a kyautawa wallahi tallahi, ya kamata ka ɗau mataki.
Kenan dai.
Kana ji ba?
Eh.
Yanzu kurin ya za a yi kenan?
Ka san me, gahi can ma yanzu bari in je bari in je in samu sai na tare shi wallahi.
A'a ba dai. Gaskiya same shi ka tare shi, gaskiya bai kamata yana jiran.
Sai na tare shi gahi can.
Ah, Masta ya dai?
Kai. Wallahi sai ka ban kuɗi tun yaushe na baka kaya na wai masa, ko baka san ya ake kasuwa bane ye?
Haba mai gida, Me yasa kake haka ne? Yanzu nan wannan sauri yake.
Tun yaushe na baka kaya na iye?
Kaya na ɗauko mai yana so ya kuɗin Haba.
Eh haba bros, me ya kamata da ya haƙuri mana yanayin rayuwa.
Har canja mashin kake masa, amma mu dan kuɗin mu wanda bai fi mu dan wannan
A'a, dakata mana, haba kuɗin naka.
In ba abin hawan.
500 ne kuɗi na.
Kai ka san kana da shi ka bashi mana huta. Wannan ne na kurin mu ne.
Kai! Ka duba yadda son yarinyar nan yake gare ni a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, bacci ma na gagara yi. Amma bari na try ɗin lambar ta na ga ko za ta tafi.
Ciwo na so sanadi mutum ya yo juyayi.
Kuma gashi lambar nata ma ya ƙi tafiya.
Rashin riƙon alƙawari kisa a tserewar.
Amma bari na sake na ga. Matsalan ƙauyen namu ma kenan, network yana ba mu matsala.
Bani da buri sai da kai mu yo tarayya.
Yawwa, na yi sa'a ma ta tafi. Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke hasken da yake haskaka cikin zuciyata. Wallahi kasa bacci na yi, tunaninki ya hana ni sakat wallahi. Shi kenan, amma yanzu dai ina ganin za na yi bacci tunda na ji wannan sassanyar muryar taki. Allah ko? To shi kenan, ni ma ina kewarki. Shi sai kin ji ni da safe. In na fito za na duba ki. Shi kenan, thank you.
Kuma Sadiq, ya kun haɗu da Ummu kuwa?
Kai, amma duk wallahi ni ka san dama da ke ni ba yin ta nake yi ba. Ai ka san harka ta ni yanzu gaba ɗaya ni in tsaya ina kula 'yan matan ƙauyen nan ma gaba ɗaya wahalar da kai ne nake ba.
Ka san me, ka san yarinyar fa gabaki ɗaya ta ji murna da tsalle sanda in gaya maka cewa, sannan in gaya mata cewa ga ta ga kanan a hanya ka taho yanzu hakan nan, murna da tsalle har abinci ta je ta yi maka.
Yo wannan kuma ai ita ya shafa, ni bai dame ni ba. Ai ka san bana yin ta tun kafin kuma na bar garin nan.
A'a, ba haka za a yi ba, ba haka za a yi ba gaskiya, ba haka za.
Ni wai ni tukunna ma mu bar wannan maganan, Ali ko zai zo?
Zai zo mana, kai ma ka san ka riga ka san halin Ali kenan da sabga. Akwai.
Na gani tun ɗazu muke nan muke jiran sa. Ya kamata a ce yanzu fa ya zo shi. Wai shi wani irin mutum ne ni kan wai bare sauya ba ne har yanzu.
A'a, mu ɗan mu ɗan ƙara jiran sa dai hakan nan akwai minti 10 haka.
Haba. Ni ya fara ɓata min rai wallahi. Sun fa ni ina da abin da zan yi a gida, maganar gaskiya.
A'a, mu ɗan ƙara haƙuri, mu ɗan jira shi, mu ɗan ƙara haƙuri.
To ai abin nan yayi yawa, ya kamata a ce ya zo. Abu ana ta jiran mutum, ana ta jiran mutum ya ƙi ya samu ya zo shi. Haba da
Sadiq, kun dawo ne? Sadiq, kun dawo ne?
Sadiq, ana ma magana.
Allah. Na dawo.
Ina wuni?
Lafiya.
Haba Sadiq, ana ta maka magana? Ka rufe ido ma baka ka ganta ba sai ka ce baka san mu ba.
Me zan ce maka? Bar wannan magana. Sai dai mu gaisa.
To shikenan, na wuni.
Lafiya.
Na wuni ƙalau. Sannu da dawowa.
Ya Umar, zan jira ka a bakin shago shikenan sai mun yauwa shikenan.
To shikenan, sai na shigo.
Guda ɗayan nan kin bani.
Haƙuri zaki yi Ummi, zan shawo matsalar. Kin san Sadiq yana da matsala.
To shikenan. Gaskiya ka masa magana kan wannan ai ba kirki ba ne ba. Haka wannan?
Babu damuwa dai, yanzu ku je ku, zan same shi.
Na daɗe bani da buri sai da kai mu yo tarayya. So yake
Zo ƙofar gidanku. Yawwa, to shikenan, sai kin zo.
Zai fito ba ɓuya. Banda zaɓe sai dai naka inda za ka kai ni. Ciwo na so sanadi mutum ya yo juya.
Ya gajiya? Gidan ƙalau. Sai dai wato garin nan ya karɓe ki saboda na ga har wani ɗan ƙara haske ki haka. Da wani fresh kike.
Ba damuwa, yanzu kan garin dai ba matsalar komai wallahi. Ba mu san abin da zai faru nan gaba ba.
A babu ma matsalar da za ta faru insha Allah ko da zuwa gaba. Garin namu kan ba shi da matsalar komai, kowa zo ba da wuri yake so ya tafi ba.
Ai ba komai, yanzu kan za mu gani, ai ga mu mun zo.
To shikenan, yanzu ki je ki gida ki huta, dama zan wuce ne sai in ce bari in kira ki ki zo mu gaisa.
To shikenan.
Yawwa, shikenan, sai anjima zan dawo.
Ciwo na so sanadi mutum ya yo juya.
So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Naziru Kabiru Sumba wanda aka fi sani da Nazi. Editor kuma director na fim ɗin So Sanadi. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin na jawo hankalin masu kallon mu domin tabbatar musu da cewa fim ɗin So Sanadi dai yanzu aka fara kuma ana kan aiki. Saboda a yanzu haka muna amfani da wasu abubuwa da kuma kayan aiki da ƙarin sabbin 'yan wasa domin mu inganta fim ɗinmu. Saboda a yanzu haka abin da muke so shine duk episode ɗin da ya fito na gaba sai ya fi na baya. Duk episode ɗin da ya fito na gaba sai ya fi na baya. Yanzu dai ga episode 1 mun yi shi kuma ga episode 2. Saboda haka mai sauraro, ka daure ka ba mu aron lokacinka ka kalli episode 3, 4, 5, 6 da duka dai sauran waɗanda za su zo su daga baya. Saboda ina tabbatar maka da cewa a nan ne labarin fim ɗin yake, saboda har yanzu labarin ba a ma fara ba. Gundarumin labarin fim ɗin ba a ma fara ba. Saboda daga jin sunan ka ji So Sanadi, sai ka kalla ne za ka gane menene so ɗin yake sanadi. Saboda inda an ce sanadi, to tabbas fa akwai abin da so ɗin yake sanadi. To sai ka kalli fim ɗin ne za ka gane menene abin da so yake sanadi. A fim ɗin akwai abubuwa da yawa wanda yake ɗauke da soyayya, shaƙuwa da kuma cin amana da abota, duka akwai a fim ɗin, amma sai ka kalla. Ba dan kawai kan na karya doka ba, da na ɗan ce abu kaɗan a kayan fim ɗin, amma kuma bai kamata a ce na baku labari ba, saboda ku ƙara kuma ku kalla da idon ku ya fi akan a ce an baku labari. Wannan shine. Saboda haka dan Allah masu kallo, ku daure ku ba mu lokacin ku, daure ku ba mu lokacin ku kalla So Sanadi yana nan zuwa duka sati insha Allah, kuma ba za mu gajiya ba saboda muna yi ne domin nishaɗantar da ku, kuma burinmu a kullum shine mu ba ku nishaɗi. Sannan ina muku fatan alkhairi wa masoyanmu masu kallon shirinmu a duk inda suke a faɗin duniya. Wannan shine.
Ciwo na so sanadi mutum ya yo juyaye. Rashin riƙon alƙawari kisa a tserewa rabo. Na daɗe ba ni da buri sai da kai